Domin ita rayuwa gaba ɗayanta Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ta ta zama jarrabawa ne ga ɗan adam. Ba wani abu da ɗan adam zai yi ya ce ai wannan abun ba addini ba ne, ko wannan abun babu wani samun lada ko samun zunubi a kansa. Saboda haka wannan hali da muke ciki na al'amarin Kirsimeti da ake, bikin Kirsimas da ake yi, wanda za ka ga wasu da yawa daga cikin musulmi suna shiga suna sanya kawunansu a cikin wannan matsala ne. Akwai buƙata idan munasaba ta zo, mu ja hankalin juna, mu tunatar da juna, don dama ita ce ƙa'ida ta addinin musulunci. Kuma shi ɗan adam har kullum idan aka ce ba za a tunatar da shi ba, to abun da ya sani ma a baya din sai ya manta. Don Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa wa zakkir fa inna dhikra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah Tabaraka wa ta'ala, aya ta farko da Allah ya karanta, wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, domin tunatarwa tana amfanar da wato mumini. Duk mai imani a lokacin da aka tunatar da shi, to yana amfanuwa da wannan tunatarwa. Wannan shine ya sanya addinin musulunci bai bar mutane kara zube ba. Duk lokacin da wata munasaba ta taso, to akan samu amfani da wannan dama don a ja hankalin mutane akan wannan munasaba. Kamar yadda na faɗa, komai ɗan adam zai yi, akwai masu kiyaye ayyukansa gaba ɗaya. Don Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa bai halicci jinsi na ɗan adam da kuma jinsi na mutum ba sai don su bautata wa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai. Kuma wannan bauta Allah baya nufin wai mu ciyar da shi ko mu tara masa wato abin nan dukiya don shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu lada akan wannan aiki na ibada da muke masa. Saboda haka Allah ya wadata, Allah shi ne mai azurtawa, ba a azurta shi. Allah Tabaraka wa ta'ala bai da buƙata a wajen bayi na komai, su bayi su ne suke da buƙata a wajen Allah. Idan muka ɗauki wannan matsala na abun da ya shafi Christmas, wato matsala ce da ta shafi addini, wanda su a ƙa'idarsu na addini suna yin wannan biki domin tunawa da ranar da aka haifi Annabi Isa alaihi salam. Shi yasa suke irin wannan taro a duk ranar 25 ga watan 12 na kowace shekara na kalandar Turawa. Idan suka zo sukan yi biki, wanda wannan biki ana ɗaukansa a matsayin wato idi, yadda shari'ar musulunci ta shar'anta mana, ta wato ware mana ranaku na idi, tun daga abin da ya shafi idi na sati da aka shar'anta mana shine wato ranar Juma'a. Sa'annan kuma akwai idi wanda ya shafi wato na ƙaramar sallah, sannan akwai idi na babbar sallah. Waɗannan su ne nau'uka na idoji da shari'ar musulunci ta yarda da shi. Amma duk wani abu Saɓanin wannan shari'a ba ta yarda da shi ba. Shi ya sa ne in mutum ya zo yana murnar wani biki da sunan addini, to farkon abin da za mu fara dubawa shi ne shin wannan abin musulunci ne ya ce a yi shi? Idan musulunci ne ya ce a yi, to sai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun kiyaye mun aikata shi gwargwadon hali. Amma idan shari'a musulunci ba ta yarda a yi shi ba, to wani abu fa idan mutum ya yi zai samu wato zunubi a wajen Allah. Don babu alayar a ƙa'ida ta addinin musulunci. Ce idan biki na idi ya zo ku zo ku taya ni, ni ma idan bikin ku na idi ya zo zan zo na taya. Wannan abu ai hankali ma kafirai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suka ga cewa wato manzon Allah yana janye matasa ta hanyar wa'azinsa da kyawawan ɗabi'unsa, sai suka ce to bari su yi wata yin dabara a zo a yi alaye. Suka same shi cewa yanzu kan za mu zauna lafiya da kai, amma akwai ka'ida. Idan mun zo za a bautata wa Allah ka na sati ɗaya misali ko wata ɗaya, bayan an kare wani wata kuma sai mu zo mu koma mu bautata wa gumaka. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da suratul kafirun, inda Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
To sai Allah ya saukar da wannan sura ne wacce ita ce ta sanya wato jan layi tsakanin al'amarin addinin musulunci da wani addini wanda ba shi ba. Sai aka fara kiransu da cewa kul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya kai Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ka ce ya ku kafirai. Don da gabanin saukar wannan sura in ya tashi kiransu yana kiransu ne da sunan wato Qurayshawa, ya ku Qurayshawa, ya ku Larabawan Makka, sai ya isar musu da saƙon da zai isar musu. To a nan kara Allah ya ce masa ka ce musu ya ku kafirai. Don da yake kiransu da girmamawa sai ya zama ba sa amsa kiransa. To amma da aka ce ya ku kafirai, yanzu an gaya musu mummunar magana wacce su ma ba sa son jinta. To wannan zai ja hankalinsu su zo su saurare me yake so ya faɗa. Sai ce ya ku kafirai, kul ya ayyuhal kafirun, ka ce ya ku kafirai. Eh, me ne gaba? La a'budu ma ta'budu, ba zan bauta wa abin da kuke bauta wa ba na gumaka. Yadda kuke so mu zo mu bautata wa Allah na, bayan kwanaki kuma a zo a bautata wa gumaka, to ni ba zan bautata wa wato gumakan ku ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma ni ban zama mai bautata ma abin da kuke bautata wa. Wala ana abidun ma abatu, kuma ni ban zama mai bautar abin da kuke bautata wa ba. Wala antum abiduna ma a'budu, kuma kuma ba ku zama masu bautata wa abin da nake bautata wa shi ne Allah. Karshe sai Allah ya ja layi, lakum dinukum waliya din. Addinin ku yana gare ku, ni ma addini na yana gare ni. To wannan aya sai ka ce ta zo da wato sassauci don a nuna musu cewa ba wai annabi yana so ya hana su yin addinin su ba ne, a'a, su je su ta yin addinin su na kafirci, amma shi ma su bar shi ya yi addinin su na musulunci. Don matuƙar yana yin addinin sa na musulunci kuma da haka zai Da muke yi, shari'a ta shar'anta mana, ana yin yanka a ciki, wanda wannan yanka ibada ne, da yanka da addu'a da sallah da sauransu duka ibadoji ne da shari'a musulunci ta daura musulmi ne. To haka nan su ma masu wancan addini, a ka'idar su akwai yanke-yanke da suke yi. To wancan yanka su ma da suke yi ka'ida ne na addininsu. To kuma musulunci bai yarda ba wato mutum ya je ta'ammuli da irin wancan yanka da ake. Sai ka samu abu da kai wani ma wani zai ce ai malam wani ne yanka dabba cikin Kirsimeti, ko ya kai wa liman ya yanka. To ba liman ba, ko limamin Maka ne yanka ba za a ce ba, ba da sana ba zai yanka ba. Don a ƙa'ida ta musulunci, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masa: "Qul inna salati."
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kul ka ce inna salati, lalle sallata da nake yi, wa nusuki, da kuma yanke yanke da nake yi, duk abin da ya shafi yanka da shari'a ta yarda da shi, kama da kan abin da ya shafi hadaya da mahajjata suke a wajen aikin haji, abin da ya shafi yanka na laiha, abin da ya shafi yanka na hakika, abin da ya shafi yanka na a yanka dabba don a ci nama haka kawai, to duka wannan ya shiga cikin wato al'amarin yanka. To sallata da yanke-yanke na, wasu malamai suka ce nusuki ne da yana ɗaukar dukkan wani nau'i na ibada, duk wani ibada da nake yi shi ne nusuki. Wa ma'ayaya, haka nan al'amarin rayuwata, yadda rayuwata za ta gudana, wa mamati, da kuma wato mutuwa ta gaba ɗaya, lillahi rabbil alamin, suna ga Allah ubangijin talikai. Abin da ake nufi a nan shine da sallah da nake yi da sauran ibadoji da nake yi, al'amarin rayuwa ta gaba ɗayanta da al'amarin mutuwa ta, ba zan yi wani abu ba sai don Allah Tabaraka wa ta'ala, sai abin da zai zama ibada ne na tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala da bauta. La sharika lahu, shi kuma Allah nan da nake waɗannan ayyuka na ibada domin shi, ba shi da wani abokin tarayya. Saboda haka kenan ba zan yi sallah don wani Allah ba, don Allah ba shi da abokin tarayya. Sallah ibada ce, ba zan yi yanka don wani Allah ba, don Allah ba shi da abokin tarayya, yanka ibada ne. Ba zan gudanar da rayuwata don wani Allah ba, don Allah ba shi da abokin tarayya. Rayuwata gaba ɗaya tana gudana ne a kan tsari na musulunci. Haka nan al'amarin rayuwata ba zan yarda na mutu ba wato sai ina musulmi. Saboda haka Allah ya wato kaɗaita gabari a sanya masa abokin tarayya. Allah ya ce wani zalika umirtu, kuma da wannan ne ma aka umarce ni. Kenan Allah yana gaya wa Annabi cewa ka gaya musu da wannan aka yi umarni cewa la sharika lahu, Allah ba shi da abokin tarayya. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya cikin al'amura da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yin umarni da su. Idan ba musulmi, idan mun yarda cewa yanka ibada ce kamar sallah, bambanci su kawai shi ne martaba. Ita sallah wajiba ce, in mutum bai yi ba wato abin nan akwai zunubi da za a rubuta masa. Saɓanin yanka, wanda shi galibi ibadoji ma da aka ce a yanka a kansu, idan ba ka da hali ba a ɗaura maka tilas sai ka yi ba, amma dai ibada ce in kana da hali dole a yi ta don Allah. Idan aka je Haihuwar Annabi Isa alaihi salam, to wannan dabba bai halatta a ci naman ba, kowa ya yanka. Shi yasa malamai sun yi sharhi a ƙarƙashin wannan aya ne. A kamar Ibn Kathir yake cewa ya'muru ta'ala an yukhbira al-mushrikeena alladhina ya'buduna ghayra Allah. A wannan aya din Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin umarni ga shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya ba wa mushrikai labari waɗanda suke bautata wa wani Allah, wa yadhbahuna lahu, kuma suke yin yanka don wani Allah, bi annahu akhlasa lillahi salatuhu wa dhabihatuhu, akan cewa ba shi ya kuɓuta domin ya kasance mai tsarkake ibadarsa ta sallah don Allah, mai tsarkake ibadarsa ta yanka don Allah. Li'anna al-mushrikeena, domin su mushrikai, ya'buduna al-asnam, suna bautata wa gumaka ne, wa yadhbahuna laha, sa'annan suna yin yanka domin gumaka. Suna zuwa su yi yanka su ce wannan yanka din na gumaka ne. Wannan abun ya samo asali tun gabanin zuwa musulunci ma, a zamanin jahiliya abin da suke yi kenan. Kuma wannan ya samu asali cikin wato gurabe na al'ummomi waɗanda suka gabata, kamar zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan abun ya ta faruwa, wanda su ma suna da gumakansu, su waɗancan mutane na zamaninsa suna bautata musu, suna yin yanka domin su, suna zuwa su ajiye musu abinci, wai suna neman tabarruki ta wannan abinci ne. Za su zo samu ba a ci abincin ba, amma dai su ce wai gunki ya sa albarka a ciki. To su mushrikai suna yin yanka wato domin gumaka. Fa amara Allah ta'ala bi mukhalafatihim, sai Allah madaukakin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ya saba musu, wal inhirafi amma hum fihi, da kuma wato ya bada baya ga barin abin da suke kansa, wal iqbalu bil qasdi wan niyyati wal azmi ala al ikhlas lillahi ta'ala. Sa'annan kuma ya fuskanta wato wajen nufinsa da niyyarsa da azamarsa gaba ɗaya akan tsarkake ibada don Allah madaukakin sarki. A ƙala Mujahid, malam Mujahid yake cewa an-nusku az-zabhu fil hajj wal umrah. Idan aka ce an-nusku, ana nufin yanka da ake yi a wajen aikin hajj da kuma umra. Wa qala Thawri an Sa'id bin Jubair, shi kuma wato Imam Thawri yake cewa wanda ya samu wannan daga Sa'id bin Jubair, wa nusuki ai wa a zabahi, ma'anan nusuki shine yankana. Wata za kala Zahaki wa qala gairi, haka shi ma malam Zahaki ya faɗi wannan da ma waninsa. Wa mahayaya wa mamati, da kuma rayuwata da mutuwata, ai ma atihi min hayati, duk abin da zan zo masa na rayuwata ba zan yi shi ba sai don Allah. Wa amutu alaihi wa amutu alaihi min al-iman wal amali as-salih, da kuma wato mutuwata, abin da zan mutu a kansa na yin imani da kyawawan ayyuka, duka ba za su zama ba sai lillahi rabbil alamin, wato ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ubangijin talikai, khalisan liwajhihi, wato yana zama mai kuɓuta, wato a keɓe na yin wannan ibada ne don neman yardar Allah. La sharika lahu, wanda ba shi da abokin tarayya. Wa bi zalika al-ikhlas, kuma da wannan ikhlas ne mai tsarkake ibada, umirtu, aka umarce ni. Wa ana awwalul muslimina, kuma ni ne farkon masu miƙa wuya min hadhihi umma, daga cikin wannan al'umma ɗin, domin wato gurbi ne na annabawan Allah da suka gabace shi. Wannan da yana nuna mana cewa wannan yanka da ake yi, duk wani abun da za a fitar da shi saboda wannan biki na Kirsimeti, bai halatta musulmi ya ci ba, bai halatta musulmi ya ta'ammuli da shi ba, domin idan mutum ya yi haka ya taya su yin addini.
Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ce lakum dinukum waliya din. Addinin kuna gare ku, mu ma addinin mu yana gare ku. Saboda haka babu wata hujja da za a samu a ce ai malam wani ne ya yanka dabba, ba za a ci ba, kowa ya yanka. Saboda haka mu kiyaye, don akwai waɗanda suke ba da fatawar cewa wai za a iya cin yankan Kirsimeti. To kuma tsakanin da Allah a musulunci duk sai a rasa abin da za a yi magana a kan da sai wai a je a ci yankan Kirsimeti. Ko wanda lalacewa musulmi ma duk shekara ɗin nan wai ka rasa lokacin cin nama sai lokacin Kirsimeti. Nawa ne za ka ci? Ya wuce a baki cinya ɗaya ko haka gari? Kai mu ɗauka ma kaza aka baki gaba ɗaya. To ke ba ki da lokacin da za ki ji daɗin cin nama sai na Kirsimeti? Saboda haka musulunci bai yarda da wannan ba. Masu ba da wannan fatawa tsakani da Allah suna cutar da addinin musulunci. Suna cutar da addini don suna jefa wa mutane rauni a zukatansu. Mutum ya ɗauka cewa ai to yanzu kan ma ba komai, ya samu sauƙi, addini ma zai iya zuwa ya taya wani bikin addininsa. Wasu tsabara ke lalacewa har coci suke zuwa su shiga, wai sun je taya abokansu wannan addini. To me amfani wannan? Bisa kaddara mutum ya je ya shiga coci ne, ana rawa ko da bai rawan ba, yana zaune ne abin da mala'ika mutuwa zo ya ɗauki rayuwarsa. Ai ko ba komai a ce a coci ya mutu. Ni kan dai ba zan iya zuwa da sallace shi ba. A coci ba. Saboda haka a bar musu harkar su ta ibada, kai a matsayin ka na musulmi, ke a matsayin ki na musulma, ki riƙe addini. Kuma wannan ba wai yana nuna cewa nuna gaba ne gare su ba. A'a. A nuna musu cewa addinin musulunci yana da tsari, ga abin da shari'ar musulunci da shar'anta mana. Ko da mutum zai ɓata rai a fito a gaya masa, wannan abun ya shafi addini, ni kuma ina da addini. Saboda haka abin da ya shafi addini ku yi kayan ku, ni ma addini na zan yi kayana, amma mu'amala ta yau da kullum wannan ba hana ta ba. Ai da kyawawan ɗabi'u ne ma da kyakkyawan mu'amala mutane da yawa suke shiga addinin musulunci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya fara wa'azi, ai da yawa mutane sun ta yin sharri a kansa, alhali da can kuma suna yaba shi. Kafin ya zama annabi, ana ce masa al'aminu, bawan Allah ne, bai taɓa ƙarya ba, akwai amana. Wannan amana ta sa ne ma ai ya sanya a abin nan Khadija ta yadda da shi ta kira shi ta ɗaura masa wato nauyin lura da dukiyarta. So kama kasuwanci a wancan lokaci. To lokacin da ya musulunta sai kamurai wato kan Larabawa su zo suna faɗa munanan maganganu a kan cewa ya zo da wani irin sabon addini, ya zo yana raba wato tsakanin abin nan ƴaƴa da mahaifansu, yana raba zumunci, yana wato haɗa gaba tsakanin mutane. To amma waɗanda suka san yadda ya taso ya rayu da kyawawan ɗabi'u, sai su ce bari mu je mu ji abin da Muhammadu yake faɗa. Da zarar sun zo suka ji karatun Alƙur'ani mai girma, sai abin ya kama zuciyarsu. Mutum sai ya koma gida ya yi tunani, to wannan bawan Allah fa shekara kusan 40 muna tare da shi, bai taɓa faɗin ƙarya ba. Kowa yana yabonsa a ƙasar nan. Ba taɓa ganin wani kuskurensa ba. To wannan sai ya zama ya cusa wa mutane su karɓi wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Farko da yake zuwa yake zama a kogon Hira, da mala'ika Jibril ya zo ya saukar masa da ayoyi guda biyar, farkon wahayi da ya sauka. Wannan ya tabbatar da cewa shi annabi ne, ya zama annabi. Ya ci gaba da zuwa kogon Hira, aka saukar masa da ya ayyuhal muddathir. Wannan kuma ya tabbatar da cewa shi manzon Allah ne, ya zama manzon Allah. Don Allah ya ce masa, "Qum fa anzir," ka tashi ka je ka yi wa'azi. To ya je kama wa'azi, farkon wanda ta fara yadda da shi ta musulunta ita ce matarsa Khadija.
Me ya ja hankalinta? Kyawawan halayensa da ɗabi'unsa. Ce wannan abun da ka zo da shi gaskiya ne, don mun san rayuwarka baka taɓa yin ƙarya ba. Ana cikin haka yaron gidansa Zaid bin Haris shi ma ya musulunta, don ya jima tare da manzon Allah bai taɓa ganin matsala a wajensa ba saboda kyawawan ɗabi'u. Sannan ana cikin haka sai kanin sa Sayyidina Ali ya zo shi ma ya musulunta saboda ya san ɗabi'u manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan shi sai aka samu babban abokin da sayyidina Abubakar, shi ma sai ya musulunta. Mutum suna ɗan taruwa a wani guri a koyi suna karanta ayoyin Allah, abu sai ya fara faɗaɗa. Sai na uku wanda ya ji labari shi ma kawai sai shigo musulunci. Aka tambaye shi me ya sa ka musulunta, ya ce a ai kyawawan ɗabi'un Muhammadu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mun tabbata ba zai zo da abin da ba gaskiya ba saboda kyawawan ɗabi'unsa. Bayan shi aka samu Zubairu bin Awwam, shi ma ya musulunta saboda ganin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan shi aka samu Abdurrahman bin Auf, shi ma ya musulunta. Sannan aka samu Sa'ad bin Abi Waqqas, shi ma ya musulunta. Sannan aka samu babban annabi Hamza, shi ma ya shiga musulunci. Sannan daga baya bayan an ja daga da zai na Umar, shi ma ya zo ya musulunci ya yi ga wuya. To duka wannan ai kyawawan ɗabi'u ne ya sanya suka yi haka. Wasu da yawa ma a cikin kafirai sun shigo musulunci daga baya saboda lura da cewa annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da kyawawan ɗabi'u. Saboda haka ba wai za a nuna mutum gaba ko kiyayya ba ne, gaskiya ne za a gaya mana. Mu muna da addini kuma ga abin da addini mu ya shar'anta mana. Saboda haka al'amarin addini kowa ya riƙe nasa. Ba zan hana kai naka ba, kai ma ba za ka hana ni nawa ba. Amma nawa yana da ka'ida, yana da sharuɗa. Saboda haka ni ko ba zan saba waɗannan ka'idoji da sharuɗa ba. Don haka mu guji cin wannan. Wasu ma suna cewa wai to in ba za a ci nama ba za a iya cin abinci, wai ko ruwan zaki ko biskit ko cingam shi wai za a iya. Duk wannan ba abu. Abin da ake lura shi ne wato purposely me yasa aka yi wannan abu. Yau inda ba na Kirsimeti ba ne, in mutum ya ba ka ko da ba musulmi ba ne, za ka iya karɓa ka ci na abin da ya shafi abinci wanda babu yanka a ci. Amma in ya shafi wannan abin don addini aka yi shi, to shi ne abin da musulunci bai yarda da shi ba. Sa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala ma ya gaya mana al'amarin yanka, inna a'tayna kal kawthar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake inna a'tainaka al-kawthar, lallai mun yi maka kyauta mai yawa ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasu malamai suka ce lallai mun wato baka wannan tafki na alkawthar, fa salli li rabbika wanhar, saboda haka kai sallah li rabbika domin Ubangijinka, wanhar sa'an nan kai yanka shi ma domin wa domin Ubangijinka. Kaga wannan ya dace dacewa da cewa qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kai sallah da yanka duka don Allah Tabaraka wa ta'ala. To ashe kenan yanka ma ibada ce kuma ana yin ta ne don Allah. Ba a yin yanka don wani Allah. Idan an yi yanka don wani Allah ba a cin wannan yanka ne. Sa'annan akwai hadisi da malam ya kawo an Ali radiyallahu anhu qala حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم بأربع كلمات. Wannan hadisi an same shi daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bani labari wato da wasu abubuwa guda huɗu, wasu Kalmomi guda huɗu. Na farko yake cewa la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci dukkan wanda wato yake yin yanka ba don Allah ba, yin yanka don wani Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci wato mai irin wannan aiki. Sai na biyu yake cewa la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah ya la'anci wanda yake zagi iyayensa ta hanyar mutum ya zagi iyayen wani, shi ma sai ya rama. Shi kenan an yi wawa, kowa ya zagi mahaifansa kenan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci duk wanda yake wato zagi iyayensa. Sai na uku, la'ana Allahu man awa muhdithan. Allah ya la'anci wanda yake bai ma ɗan bid'a ma mafaka, wanda yake kirkirar abu ya sanya cikin addini, wanda yake ba shi mafaka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'ance shi. Sai na huɗu yake cewa la'ana Allahu man ghayyara manar al-ard. Allah Tabaraka wa ta'ala ya la'anci wanda yake wato canza fuska ta kasa, cin iyaka. Cin iyakan na a ko'ina, ko a gida ne, ko a gona ne, ko a shago ne, a filin kasuwa ne, ko cin iyaka ta hanyar tauye wani abin da aka hana tauye shi, duka yana ɗaukar ma'ana na cin iyaka. To muhallu shahidin ma'ana shi ne la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah. Allah ya la'anci dukkan wanda yake yin yanka don wani Allah. Wannan ma har yanzu ana sake nuna mana cewa yanka ibada ce. Yanka ibada ce wacce ba a yi da don kowa sai don Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai hadisi da mala ya kawo a gaba, wa an Tariq bin Shihab anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: dakhala al-jannata rajulun fi dhubab wa dakhala an-nar rajulun fi dhubab. Qalu: wa kayfa dhalika ya Rasul Allah? Qala: marra rajulani ala qaumin lahum sanam la yajuzuhu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'an. فقال لأحدهما: قرب. قال: ليس عندي شيء أقرب. قالوا له: قرب ولو ذبابا. فقرب ذبابا فخلوا سبيله فدخل النار. وقالوا للآخر: قرب. فقال: ما كنت لأقرب لأحد شيئا دون الله عز وجل. فضربوا عنقه فدخل الجنة. رواه أحمد. Wannan hadisi daga wato Tariq ɗan Shihab, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wasu mutane da kalal jannata rajul fi dhulabi, wani mutum ya shiga aljanna ta dalilin kuda. Kuda jama'a. Wada kalan nara rajul fi dhulabi, wani mutum shi kuma wato ya shiga wuta ta dalilin kuda. Ƙaru sai sahabbai suka ce: wa kaifa zalika ya Rasulullah? Ta ya haka zai faru a ce mutum ya shiga aljanna ta dalilin kuda, wani kuma ya shiga wato wuta ta dalilin kuda? Kada sai annabi ya ce: marra rajulani ala qaumin lahum sanam. Wasu mutane ne guda biyu wato suka gitta suka wuce akan wasu mutane masu bautar gunki. La yajuzu ahadun hatta yuqarriba lahu shay'an. Ba sa barin kowa ya shige a wannan guri sai ya gabatar da gunki wani abu, sai ya gabatar da wani abu don gunki. Kaga a nan za mu fitar da kar manta da kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, lillahi rabbil alamin. Duk abin da za ka yi a rayuwarka, za ki yi a rayuwarki, ya zama akwai ikhlasi, don Allah kike yin sa. To su ga sunan suna tare mutane, mutum ba zai wuce ba sai ya gabatar da wani abu da gunki. Fa qala li ahadihima, sai suka ce ma ɗaya: qarrib, gabatar.
Kada sai ce laisa indi shay'un, ni ba guri na babu wani abu, ba abin da nake da shi ko karri wanda zan gabatar wa gunki. Qalu da wuce suka ce masa karri wa law zubaban, ka gabatar da koda kuda, ko kuda kai kama kawai ka kashe ka gabatar saboda gunki. Saboda haka fa qarraba zubaban, sai kama kuda ya kashe sai ya gabatar saboda wannan gunki. Fa kallau sabilahu, saboda haka sai suka tafi ta farkinsa, suka bar shi ya wuce. Yana tafiya sai ya mutu, fada kalan lara sai ya shiga wuta, saboda ya sarrafa wani aiki don mulki. To wannan malamai suna bayanin cewa wannan abun ya yi shi har cikin zuciyarsa, har a zuciya ya yarda cewa wannan abun da ya ba komai daidai. Don akwai abun da shari'a take sassauta wa musulmi idan aka tilasta maka yin abu, ƙarfi da ya ji aka nuna in baka yi ba sai an kashe ka. To idan mutum ne yana kyamar wannan abu, wannan babu zunubi a kansa. Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa. Shine ila man ukriha ko wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Man kafara billahi illa man ukriha, wanda ya kafirta.
من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان.
Allah ya ce duk wanda ya kafirta da Allah ba da imani, bayan da ya yi imani, to wancan al'amari da aka ambata na abin da zai same shi in dai ya mutu bai tuba ba, to al'amarin azaba na shiga wutar jahannama sai ta same shi. Illa man ukriha, sai dai wanda aka tilasta shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, amma zuciyarsa tana cike, tana samun nutsuwa da imani. Sai ya zama an tilasta shi, sai abun a fili ya bayyana cewa ya yi yin haka don ya kuɓutar da rayuwarsa, amma a zuciyarsa ya tabbatar abin nan ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, bai kamata a yi shi ba. To wannan kam ya samu wato mafita, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai kama shi da wannan laifi ba. To saboda haka wannan da ya nuna cewa ya kama kuda ya kashe ya gabatar saboda duki, ya yarda abun har cikin zuciyarsa, wannan abun daidai. To har yanzu ma akwai masu yin wannan. Me ne idan an ci naman ke ne? Wani ma har kan mun bari ma ne ka ta kai zai ce lokacin abu a yi shi ko? Lokacin abu a yi shi. Ya halatta a ci naman Kirsimeti, ya halatta a yi kaza da sauransu. Wannan baya dacewa ga musulmi ya ɗauko wani abu na al'amarin wani addini ya kakaba wa kansa, wanda shari'ar musulunci ba ta shar'anta masa ba. Saboda haka wannan bayan ya wuce sai ya mutu ya shiga wuta. A wa qalu ila akhir, sai suka ce ma ɗayan karre kai ma gabatar da wani abu don gunkin nan. Fa qala, sai ce ma kuntu li uqarriba li ahadin shay'an duna Allah azza wa jalla. Ce ni ba ban kasance in gabatar da wani abu ma wani ba a matsayin ibada, a matsayin bauta ba, koma bayan Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka fa darabu unuqahu, sai suka bugi wuya, suka sare shi a wuya, ya mutu. Fa da kal janna, sai ya shiga aljanna. Kaga waɗannan misalai guda biyu sun isa su nuna mana cewa riko da addini da yin abu don Allah shi ne zaman lafiyar bawa, shi ne zaman lafiyar bawa. Duk abin da zai taɓa miki imani, ya taɓa miki tauhidi, ya taɓa miki addini, to kar ki yi wasa da shi, kar ki yi wasa da shi. Abu ne wanda yake occasional ya ke ta shekara shekara. Duk tsawon waɗannan kwanaki da aka yi kina zaune lafiya, ba ki tuna da wannan abun ba, sai kawai yanzu kwana ɗaya sai a zo a wargaza miki imani, ki ɗauka cewa ai ba komai, alhali kuma akwai komai.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. رضي الله عنهم ورضوا عنه. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Ba ka samu wasu mutane waɗanda suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe suna jefa soyayya, suna yin soyayya ga waɗanda suke wato masu adawa, masu gaba, masu bijire ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko waɗannan mutane ko da sun kasance ƴan uwa ne gare su, dangi ne na kusa ko na nesa, ƴan uwa ne na jini gare su, ba sa irin wannan. To waɗanda suka yi wannan ka'ida, wannan ɗabi'a ne kuma tana da wahalar riƙewa. To waɗannan ba su ne wato waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da imani cikin zukatansu. Amma wanda zai yana wasa da addini, ya ce ai ba komai, za mu taimaka musu ne, za mu je mu taimaka musu lokacin bikin su ne, wataƙila su ma mu ma dai namu ne suna taimaka, wai ne ya ce kira wani da zai kiyaye al'amarin addini. To masu don kiyaye wannan abu waɗanda ba sa aikata irin wannan su ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da imani na gaskiya cikin zukatansu, kuma Allah ya taimake su wato da ƙarfin imani. To waɗannan su ne rundunonin Allah. Allah ya ce ku saurara, lallai fa rundunar Allah ita ce wato su ne masu cin nasara. To kaga wannan ana nuna mana riko da addini, riko da ikhlasi, riko da tauhidi shi ke kai ga mutane ga cin nasarar rayuwar duniya da lahira. Wallahi duk wanda tauhidin zai kare ba zai ci nasara ba a rayuwar duniya, ba zai samu nasara ba a rayuwar lahira. Saboda haka ne ba da yawo da ma irin rayuwar da muke ciki a yau ɗin nan, idan akwai lokacin da ya fi cancanta a ce mutane mun koma ga Allah, wallahi babu irin wannan lokaci. Muna kallon da abubuwa ke faruwa ko ta ina, rashin zaman lafiya, kashi-kashi, a ce an kama yara kaza, an sace mutane kaza, manya ba su huta ba, talaka ma bai huta ba, masu kuɗi ma ba su huta ba, kullum abu da ake fama da shi kenan. Wallahi babu mafita illa mu tsaya mu riƙe addini, riko kuma na gaskiya, babu cuwa-cuwa a ciki, babu gaure a ciki. To yin haka shine zai nutsar da zuciyar ɗan adam. Wallahi idan mutum ya riƙe addini, duk abin da yake faruwa ne Allah zai rage wa mutum tsoro a ciki. Ko da bisa kaddarawa Allah ya kaddari rayuwarki za ta ƙare ta dalilin wannan fitina ɗin, to dama kina kan addini, ba za ki samu damuwa sosai ba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai saukar miki da nutsuwa a zuciyarki. Amma idan babu addini, to hankali sai ya tashi, sai a rasa inda za a sa kai, saboda ne saboda babu nutsuwa a cikin zuciya. Ba a aiki na addini, ba a yarda da Allah ba, ana gauraya addinin Allah da wani addini. To ta yaya za a zauna lafiya? Ba za a samu zaman lafiya ba. Saboda haka ya kwa musulmi mu kiyaye da wannan, muna fata Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya taimake mu ya ƙara mana ƙarfin imani, ya ƙara kiyaye mana imani. Ana nuna mana lokaci yayi, ina gani za mu yi matsaya a nan. Abin da muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu ladansa.
Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا، ألا تحبون أن يغفر الله لكم، والله غفور رحيم.
Allah ya saka.
To alhamdulillah, mun saurari ainihin karatu faɗakarwa daga bakin Ustaz Muhammad Kamil Yawo, wanda shi ne Assistant General Secretary na Gombe State, kuma limamin masallacin Juma'a na 15 da alaramata Hafiz Abdullahi Ibrahim. Allah ya saka da kai. A kan kurawa ko da ɗan rubuto takarda ta ce, "Assalamu alaikum, da fatan malam ya zo lafiya, Allah ya mai shi gida lafiya, amin summa amin. Malam, ina tambaya ne, mutum ne ya rabu da matarsa, sai ta tafi da yaro. Malam, shekara nawa musulunci ya yarda a karɓi yaro in mace ce, kuma shekara nawa idan namiji ne? Sannan shekara nawa in yaron bai kai ba, sai uwar ta bayar da shi? Shin malam, akwai wata kwamiti da kuke da ita don karɓa mata haƙƙinta ko babu? In akwai, a ina take? A ina mutum kuma zai neme ta, zai neme kamar yadda ta ce? Ni da yarinyar shekaran ta 4 ne, kuma ba a garin nan za a ajiye ta ba, ma'ana in an karɓe ta kenan. Shi ya sa nake neman taimako da ƙarin bayani don mahaifina ya ce su zo su ɗauki 'yarsu. Na gode, wa salamu alaikum."
To alhamdulillah, wannan matsala ce a ƙa'ida ce ta shari'a. Dama idan aka samu irin wannan matsala, wato zuwa lokacin yaye, ya ka ce an yaye yaro, to mahaifi yana da dama ya karɓi yaro. Sai dai idan akwai wani abun da ake gani na maslaha wanda an tabbatar cewa idan aka bari suka tafi da yaron ba zai samu cikakkiyar kulawa ba. Wannan babu laifi manya su zauna su tattauna a yadda za a yi a bar yaron a wajen mahaifiya ɗin ta yadda zai kai wani matakin da in an ɗauke shi an tafi da shi ba za a yi wani tunanin cutuwa gare shi ba. Kuma idan wannan abun ya faru, misali kafin yaye, to dole a bari ita mahaifiya ta riƙe yaro, ko mace ne ko namiji, za su ci gaba da riƙe shi, shi mahaifi kuma shi zai ɗauki ɗawainiyar Shayar da wannan yaro ko yarinya da mahaifiya take. Da zaran an ce an yaye shi kuma, to shi kenan mahaifi yana da dama ya karɓi yaro, idan an tabbata babu wani al'amarin cutarwa da zai same shi. Idan kuma akwai al'amari na cutarwa, to sai a zauna a tattauna don a samu mafita a wannan guri. Kuma idan ita mahaifiya ɗin ta karɓa, to shi kenan ba tilas ba ne shi mahaifi ya ɗau shi zai ɗauki nauyi na wannan yaro. In kuma da kansa ne ya ce to shi saboda matsala kaza da kaza da kaza, ku ci gaba da riƙe yaro ko yarinya a guri, to wannan ma za a karɓa a ci gaba da riƙe shi. To akwai mataki kuma da zai kai wanda dole ya kamata a mai da shi ga mahaifansa. Bai idan ba haka ba, wata rigima kuma za ta sake zuwa ta faru. Uwa da ce ta ɗauki wato nauyin yaro ko yarinya har kaza har kaza, ya aure ko ta aure da sauransu. Ƙarshe sai a je a jefa wata gaba kuma tsakanin yaro ɗin da mahaifansa. Saboda haka in dai ba matsala kuke ganin cewa yarinya za ta shiga ba, to sai a bari ta wajen mahaifinta. Amma idan akwai damuwa kuma, to kowace anguwa dama akwai shugabanni wanda za a iya gabatar da yin wannan koke din zuwa gare su, su kuma suna iya neman manya din don a zauna a tattauna. Saboda haka ga shi Malam Muhammadu ne wanda yana nan, ana iya samun sa, akwai kwamitoci a kowane anguwa na lura da waɗannan matsaloli na abin da ya shafi sulhun ta tsakanin al'umma. So muna fatan za a same su kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da mafita. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kuma Allah saka da alkhairi. Tunatarwa a taƙaice, idan ana lokacin da aka kawo tambayoyi irin wannan, akwai buƙatar mutane su mai da hankali a kai, domin ilimi ne mai matuƙar faɗi a ciki wanda kuma zai amfani kowa. To a riƙa kasa kunne lokacin da ake amsa ire-iren waɗannan tambayoyi da fatan Allah ya dace da mu. Kuma game da karatun nan, na yi bayani wancan satin, amma dai na ga ba canji. Muna la'akari da lokaci. Yanzu lokacin sallar la'asar ya canza. Yanzu ko kula wuri ya ɗan fara duhu, akwai buƙatar mu riƙa farawa ƙarfe 4 a tashi ƙarfe 5 kamar yadda da aka saba. Domin muna yi 4:30 zuwa 5:30 saboda canjin lokaci. Yanzu kuma lokaci ya canza kusan sati 3 da suka gabata. To da Allah a riƙa ƙoƙari kar ya zama malami ya riga mu zuwa nan gurin. Allah ba mu dacewa. Insha Allah Allah mu zai zama mana da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da malami mana, Allah ka saka masu da alkhairi. Ya Allah, ka buɗe mana kwakwalwar mu, ka ba mu ilimi mai albarka. Abubuwan da aka yi mana umarni, musamman ɓangaren cin naman Kirsimeti da sauran bibiyar ɗabi'unsu na addu'a, Allah ka kare mu. Waɗanda suke ƙoƙarin Allah ka hana su, wanda kwanan Karanta Fatiha, Allah ya karɓa mana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب